Da ya kama wannan rana ta Lahadi a 6 ga watan Ramadan shekara ta 1442, wacce ta daidai 14 ga watan 4 shekara ta 2021. Muna nan a cikin suratul Baqara. Insha Allah a yau za mu tashi aya ta 187 a cikin suratul Baqara. Allah ya kamar bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. نعم.
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم.
Mun halatta a gare ku a daren Ramadana arrafasu, wato ma'ana ku tara da iyalinku, ku tara ila nisaikum, zuwa mataye. Wannan aya ta sauka naskan lima kana fi sadr al-islam fi tahrim al-akli wa shurbi ba'da al-isha. Wannan aya ta sauka dan koyewa da abin da ya zama ya zo a farkon shari'a, saboda farkon saukar da wato wannan da Ramadan, da zarar isha'i ta yi, mutum ba zai ci wani abu ba, ko kuma in yi bacci ya tashi, shi ma ba zai sake cin wani abu ba. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala sai ya zama ya halatta wa al'umma musulmi saboda ganin mashakka. Kuma haka ma in tarawa da iyali babu wannan magana gabaki ɗaya a cikin watan Ramadan. Na'am.
هن لباس لكم وأنتم لباس لهن.
Su matayen ku wato tufafi ne a gare ku, kuma tufafi ne a gare su. Wannan kamar kinaya ne a bisa rungumeniya da miji da mata suke yi a junansu. Na'am.
علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم.
Allah Maɗaukakin sarki ya yi sani cewa kuna ha'intar kawunan na naku ne da tarawa da iyalinku a daren watan Ramadan. Wannan kuwa ya auku ne ga Umar bin Khattab, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara yadda a gare shi da shi da waninsa. Sai suka je suka kai uzuri gun shugaba sallallahu alaihi wasallam cewa sun kasa mallakar kansu, ga shi a daren Ramadan sun tara da iyalinsu. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, fataba alaikum, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi tubanku qabla tawbatikum, tun gabanin ma ku tuba Allah ya karɓi tubanku. Na'am.
وعفا عنكم.
Kuma ya yi muku rangwame dangane da wannan abu da kuka aikata.
فالآن باشروهن.
To daga yanzu duk lokacin da watan Ramadan ya zo ku shigo, ku ba shi ruhunna, bi ma'ana jami'uhunna, ku tara da iyalin ba laifi ba ne. Da zarar rana ta faɗi, to tun daga faɗuwar rana har zuwa gabanin fitowar alfijir lokaci ne da an yarda muku ku tara da iyalin. Amma a rana daga fitowar alfijir gabanin kuma a ce rana ta faɗi, wannan lokaci ba za ku tara da iyalin ba. Na'am.
وابتغوا ما كتب الله لكم.
Ku nemi abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta a gare ku, bi ma'ana ya halatta a gare ku na daga jima'i da wani wannan. Na'am.
وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر.
Ku ci ku sha wato a dare ga baki ɗaya, tun daga faɗuwar rana har zuwa fitowar alfijir, to ku ci ku sha hatta tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad, har dai sai wato har hatta tabayyana lakum al-khayt al-abyad, har sai farin zare ya bayyana a gare ku min al-khayt al-aswad, daga baƙin zare, min Da wannan aya ta sauka, sai ya sami wato da baibai. Da baibai ne da ake ɗaura nan ba, ai kaga da zare ake yin sa. Ya sami shi, ya samu fari kuma ya samu bari. Yana ta jujjuya shi don ya gane abu kaɗan sai barka ya ɗaga su. Zai iya fahimtar fari da baki a ciki. Wasu malamai suka ce a ƙarƙashin wisada nasa ya sa, ƙarƙashin matashi ya sa, da ya ɗan farka sai ya ɗauko ya kalla. Ya ga zai iya bambancewa har sai da safiya ta yi, ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, ai ga abin da na aikata. Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya murmushi, ya ce ai ba wannan ne abin nufi ba. Abin da ake nufi a nan shine alfajir ya kullo daga cikin duhun dare. Saboda haka idan alfajir ya kullo daga cikin duhun dare, wannan shine alama na cewa sai ku dakata da ci da sha, kuma ku dakata daga yin jima'i da tarawa da iyalansa. Saboda haka shi ma alfajir ɗin wanda yake sadi, dan alfajir ɗin kala biyu, akwai kafibi, akwai sadi. Akwai wanda in kana zaune za ka ga haske ya ɗan ɗaga can da ‘yan mintuna, kuma sai ka ga duhu ya sake rage hasken. To wannan ya ke cewa a kira da suna alfajir wanda yake kafi. Amma wanda yake akwai wanda kan kana zaune, idan kana zaune nan za ka ga hasken yana ɗaga, yana ɗaga, sai kuma ka ga ya gane gari gaba ɗaya. Wannan shi ne sadi. Wannan shi ne sadi.
نعم.
Saboda haka a nan dai alfajir ya fito, to sai ka kame gabarin ci, gabarin sha, gabarin tarawa da iyali. Kuma akwai wasu maganganu da suke cikin hadisai na cewa mutum ya iya kaiwa ma har haske ya fito, ya ga haske ina ci yana sha, annan babu laifi a gare shi. Amma wal aula bil ihata, da zarar alfajir ya fito ka kame. Wannan shi ne dan kada ka je ka jefa kanka cikin halaka. Saboda abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ci ku sha har lokacin da farin zare zai fito daga bakin zare, bi ma'ana hasken alfijir, daga nan kuma sai ku kame gabar ci gaba da sha. Allah ba mu dace. Na'am.
ثم أتموا الصيام إلى الليل.
Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku cika wato asiyam, shi azumi, daga kullu alfijir, ila layli, har zuwa dare, bi ma'ana zuwa faɗuwar rana. Na'am.
ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد.
Kada ku wato mubashara da matayenku, ku ce za ku rungume su ko za ku mu'amala da su ta aure, wa antum akifuna fil masajid, a lokacin ku kuna yin itikafi, kuna zaune a masallaci kuna bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ba daidai ba ne mutum kuma ya tara da iyalinsa. Na'am.
تلك حدود الله فلا تقربوها.
Saboda an samu wani ya shiga itikafin kuma ya kansila ne ya fita ya je ya tara da iyalinsa. Wannan ba daidai ba, sa Allah subhanahu wa ta'ala sai a kada a yi haka. An ka san za ka tara da iyalinka a cikin itikafi, to kada ka shiga itikafi, kada ka shiga. Amma ba haramta maka ka tara da iyalinka a cikin watan Ramadan ba, saboda Allah shi ya halicce mu kuma shi ya san irin sha'awar mu. Kashin gaggagaggan sahabbai ne, amma daga cikin su aka samu su suna sulalewa kuma su tara da iyali. To ganin wannan sai Allah ya ce to da mun haramta muku saduwa da iyalin ku a Ramadan gabaki ɗaya, amma yanzu mun share abu hukuncin mun dawo muku da shi. Ko a ci gaba da tara da iyali. Na'am.
تلك حدود الله فلا تقربوها.
Wato wannan hukunce-hukunce waɗanda muka ambace su a baya, wato iyakoki ne na Ubangiji da Allah subhanahu wa ta'ala ya iyakance su ga bayinsa, kuma ana da buƙata su tsaya a kan wannan, kada su ƙetare ta. Na'am.
كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
Na'am, to fala taqrabuha, kada su kusance ta. Ba ma ta ake kada su aikata. Kusanta ma kada a kusanta. Kamar nan ne, kamar yadda muka bayyana muku abin da muka bayyana, abin da muka ambata, yubayyinu Allahu ayatihi lin-nas, Allah yake bayyana ayoyinsa ga mutane, la'allahum yattaquna maharimahu, dan cewa su haƙiƙa Ji tsoron abubuwan da ya haramta musu. Na'am.
ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون.
Nan Allah zai mana bayani akan rashin cin dukiyar al'umma. Kada a ci dukiyar al'umma ba tare da haƙƙi. Har a ciki ma akwai rashawa, cin hanci da rashawa duk a cikin Allah ya yi mana bayani. Wala ta'kulu amwalakum bainakum. Wato kada ku ci dukiyoyin ku a tsakanin ku, ai la ya'kulu kullum ba'dukum ala mali ba'd. Wato kada kowanne daga cikin ku ci dukiyar wato sashi. Bil batil, da barna shi ne ta hanyar haramun a shari'a, kamar ya saci kayan wani ko ya masa ƙwace ko makamancin wannan. Wa tudlu biha ila al-hukam, kuma wala tudlu biha ila al-hukam, kada ku kusantar da ita wato zuwa, wato biha ila al-hukam, zuwa ma'abuta hukunci, da ta'kulu fariqan, dan wasu mutane daga cikin ku su ci min amwalin nasi, daga dukiyoyin mutane, bil ismi, da zunubi, wa antum ta'lamuna, kun san cewa ku masu barna ne akan wannan abin da kuke aikata. Saboda haka kada ku ɗauka ku je ku kai wani jagora ko shugaba dan a ce ga abin da muke da buƙata a yi mana. Kada ku ɗauka ku je ku kai wani alƙali mai hukunci ku ce ga abin da muke da buƙata a yi mana, ki canza shi kuma gaskiya kamar yadda ya taɓa to duk kada a yi. Saboda ka duk abin da yake Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta shi, to sai a amma kuma irin wayannan abubuwan, akwai abubuwa inda yake zama mutum zai iya zama halal a tare da shi. Hakkin ka ne ga shi kuru kana gani. Kai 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 a fitar maka da haƙƙinka, an hana. Saboda duk abin da ake nuna maka da yaran da ake nema ma ake nuna maka sai ka yi wani abu ba za a saka ma haƙƙin nan naka. In kuma baka sani ba, musamman ma a yanzu a ƙasar nan ta, in ba kai hakan ba, haƙƙin ba ba zai fita. To ya ba ka a yi can da kuma ga wani narko a rashi wal murtashi, da mai bayarwa da mai karɓa duk suna cikin halaka. Amma a nan ya za ka yi? An ce ba ka cikin halaka. Saboda ka sai ka ɗauki a haƙƙo tare ba dan kana so za ka bayar. Saboda dai hakan ya fita, kuma sai ka dawo ka ta istighfari akan wannan. Sai ka samu Allah mai rahama mai jin kai a gare ka. Allah ya mana. Na'am.
يسألونك عن الأهلة.
Wato sahabbanka suna tambayanka ya sallallahu alaihi wasallam an ahilla, wato a bisa jirajiran wata, wato jinjirin wata, wato jam'i ila al ahilla, jirajiran wata kenan ko? Yawwa, jam'i ne na jinjirin wata. Lima tabdu daqiqatan thumma tazid? Me yasa take bayyana a ɗan lokaci? Kamar yau an ce wata ya fito, to za a ga da wahala ya minti 10 ana kallonsa, zai ka ga ya bata. Sannan kuma sai ka ga ya ɗan ƙaru a ta tantar har ta cika a daren 13, 14, 15, sai taimakin ta cike duk waɗannan ka ga ya cika. Summa ta'udu kama badat, sannan a hankali a hankali ta ko ka komawa, ta koma, ta koma, tana janyewa, tana janyewa, tana janyewa kamar yadda ta fara. To sai suke cewa, ya Rasulullah, me yasa ba za ta zama tana hali guda ɗaya ba kamar yadda rana take? Ba da yadda kuma wannan tambaya. Na da ya kamata a ce ai ga rana ita a cikin take koyaushe, kuma da ta fito ba mai cewa ka kare min rana, ba mai cewa. To shi ne yasa wata in ya fito sai fito siriri, ina girma, ina girma, ina girma har ya cika. Da ya kai nisbi kuma sai ya fara janyewa, ya fara janyewa, sai ya sake koma siriri, sai kuma ka gaba ka ganin saka baki ɗaya. Menene dalilin wannan? Allah
قل هي مواقيت للناس والحج.
sai lahum kullum Allah ya ce ne da su ya sallallahu alaihi wasallam, hiya mawaqitun, wato mawaqitu jam'u miqat, wato shi jinjirin watan nan wato lokuta ne lin nasu ga mutane, Ya'lamuna biha awqat zar'ihim. Ai a ciki ne suke iya gane lokacin da suke shuka. Wannan watan ya zo ya gama ya kare, wani ya zo ya kare, wani ya zo. To sun san lokacin da ruwansu na sama yake sauka. A irin wannan idan ƙidayar wata da suke, sun san a irin watan da Allah ya sauka musu da ruwan sama sai su shuka. Haka nan a irin wannan watan ne suke gane lokutan da suke fita kasuwancinsu, ila min rihilatin shita'i was-sayf. A irin wannan watan ne in ya zo ya mutu sun san wata na kaza ne. In mai biye masa ya zo shi ma sun san wata na kaza ne. In mai biye masa ya zo sun san masa wata na kaza ne. Ba kamar kamata da suke yin al'ada. Su ma a wayannan kwanakin ne suke iya gane al'adarsu da yadda take, da mai rikitarwa da wacce ba ta rikitarwa. A irin wannan ne suke ganewa sun fita daga cikin idda, in ma ta saki, in ma ta wafati. Da irin wannan. Saboda haka a irin wannan watan ne tafiyarsa, cikarsa, farawarsa, a irinsa ne suke gane cewa ga lokacin watan Ramadana ya zo. Kuma a irin wannan ne suke gane cewa watan Ramadana ya ƙare, yanzu sai mu ci gaba da cin abinci. To rana ita ana gane wannan ba a gane. Wanda ko cikakkiya ta fito ko wanda ba cikakkiya. Yawwa. Na kara wal Hajj, da lokacin aikin hajji. Wato lokacin da zai zo na daga Shawwal da Zulqa'ada da Zulhijja ɗin, kamar kwanaki 10 na Zulhijja, saboda aikin hajji yana fara tun daga Shawwal. Sannan Zulqa'ada, sannan kuma Zulhijja ɗin. Wasu malamai suka ce iya kwanaki 10 kawai na Zulhijja ne. Amma wasu malamai suka ce a duk Zulhijja shi ma gabaki ɗayansa wata ne na aikin hajji. Na'am, kaga a wannan ne ake gane cewa a lokacin aikin hajji ya zo. Kai har shekaru ma a irin wannan a wata ake gane. Har shekaru. Na'am, Allah ya tsara.
وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها.
To, walaysa albirru, aikin alkhairi bai kasance ba, bi an ta'tul buyuta, ku zo wa wato gidajen ku, min zuhuriha, daga bayanta, daga bayanta bil ihram, da ya kuka harama da aikin hajji. Bi ma'ana a lokacin jahiliya idan an ce lokacin aikin hajji ya yi kuma aka samu waɗanda za su yi aikin hajji garuruwan Laraba, to ba sa fitowa ta ƙofar da suka saba fitowa ta yau da kullum cikin gidajensu. Sai dai su buɗe ƙofa ta baya, ta nan za su riƙa fita, ta nan za su riƙa shiga, kuma ba a kulle wannan ƙofa. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ga musu, wannan ba shi ne aikin kirki ba, ba shi ne aikin kirki ba. Falan amma su suna rayawa cewa wannan abin da suke yi abu ne na alkhairi, abu ne na aikin kirki, ya kamata a ce su. Sai Allah ya gaya musu ba shi ne aikin alkhairi ba.
ولكن البر من اتقى.
Ai aikin alkhairi, ai aikin na kirki shine man ittaqa Allah bi tarki mukhalafati, shine wanda yake tsoron Allah da barin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta, kuma wanda yake tsoron Allah da barin saba wa Allah subhanahu wa ta'ala.
وآتوا البيوت من أبوابها.
Ku zo wa gidajenku daga ƙofofinta, bil ihrami ka gairihi, a cikin lokacin da kuka yi harama, to ku riƙa zo wa gidajenku ta ƙofar ku da kuka saba shiga kamar sauran watannin. Yau, amma ba ce ku keɓance wata ƙofa ta bayan gida da nan za ku riƙa shiga ba. Na'am.
واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Ku ji tsoron Allah ya ku mu'minai, la'allakum tuflihuna, dan hakika ku fara rabauta, ku azurta, ku samu falala ta Allah subhanahu wa ta'ala da jin tsoron Allah.
وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم.
Wannan aya ta sauka lokacin da aka tare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato amul Hudaybiya, lokacin da ake sulhun Hudaybiya. Abin da kuwa ya afku a shekara ta 6 da hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya tara sahabbansa kusan mutum 100,000, kusan mutum 1,400. Sai Sai aka fita za a yi wannan umra, domin cewa a lokacin ba a farlanta aikin hajji ba. Sai suka sauka a wuri da ake kiransa da suna Hudaybiya. Wannan wurin kusa ne da Makkatul Mukarrama, ana suna kiransa da suna Wadi Fatima. Sunan wurin Wadi Fatima. Saboda haka sai mushrikan Larabawa suka ji labarin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo kuma ya kusa shigowa wannan gari don ya ba da umara, amma ya zauna a wannan wuri mai suna Hudaybiya, mai suna kuma Wadi Fatima. Saboda haka wawayen mutanen Makkatul Mukarrama ya suka fito suna wato jifan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kwari da baka da duwar wasu, suna ta jifan su. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai tura Sayyidina Usman bin Affan ya je ya nemo masa izini a wurin mutanen Makka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai shigo da shi da sahabbansa, za su yi tawafi kuma su cika umarsu. Bayan ya shiga, sai aka riƙa yaɗawa cewa ai an kashe Sayyidina Usman. Iblis haka ya riƙa yaɗawa. Aka riƙa cewa an kashe shi. Jin wannan ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga ba daidai ba, dan aike baya ne ko a bayan yayi balle wannan ba yake ne kawai an tura shi ne ya je ya sanar musu cewa ga Annabi ne. Nan da Annabi alaihi salatu wassalam ita da sahabbansa gabaki ɗaya. Bayan ya tara su, yake cewa to ga abin da ake faɗi cewa an kashe Usman da muka tura shi. Saboda ka ku zo ku yi mun mubaya'a akan cewa kowa ya yarda za mu shiga Makkatul Mukarrama, tunda sun kashe mana Usman, za mu shiga komai ta banjama ma banjam ji ba wasu ko. Aka yi wannan mubaya'a ƙarƙashin bishiya. A su 1400 nan mutum ɗaya ne kawai bai zo ya yi mubaya'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne Allah ya cewa laqad radiyallahu 'anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta ash-shajara. Allah ya musu wannan shaida. Saboda haka ana haka shi can abin da ya afku, sai da Usman bin Affan a ƙarshe sai aka tabbatar da cewa ai ba kashe shi aka yi ba, kuma ya dawo zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa su kafiran nan sun yi wa'adi, sun yi mana alƙawarin cewa shekara mai zuwa za su ban mu mu shiga, in Allah ya nuna mana za su ban mu zo mu yi a aikin umra. Saboda haka a nan tunda an tsare su, ba dama su je su aikata wannan aiki, shi kenan sai suka sauke jiransu, ihramin da suka yi suka cire shi. Masu hadaya suka je suka yanka hadayarsu. Bayan sun yanka hadayarsu kuma suka zo suka yi aski, kaga sun samu tahlili kenan. Komai ma a lokacin sa iya aikata. Dan a wannan lokacin da suka ɗauko suka taho, mutum ma ba zai iya tarawa da iyalinsa. Amma bayan sun yanka hadaya, sun yi aski, shi kenan sun samu tahlili akbar sababin wannan abu da ya. To saboda haka a shekara ne dawowa shekara ta bakwai, sai suke ganin cin ta bakwai da ya hijira, sai ya samu Annabi alaihi salatu wasallam suke ganin cewa wato yana iya yiwuwa ba Qurayshawa su yi musu babban tanadi, don yana iya yiwuwa su saba wannan alƙawarin, kuma su yi musu babban tanadi, shiri na su yaƙe su. To su kuma sai suke tsoron cewa yaya za su zo sun yi harama ta aikin umara kuma su zo su yaƙi a wannan al'amari, ai ba daidai ba ne. Suna ganin yin haka ba daidai ba ne, suna jin tsoron haka saboda yin haka saba wa umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan abu da ya auku, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya ita cewa wa qatilu fi sabilillah, ku yaƙi don ɗaukaka addinin Allah, ai ila dini, don ɗaukaka addininsa.
Ku yaƙi wa alladina yuqatilunakum, ku yaƙi waɗanda suke su ma suna yaƙar, wanda duk ya fito zai yaƙe ku, yaƙe shi min al-kuffar, na da kafir. Wala ta'tadu, amma ba kada ku shishigi, wato ƙetare iyaka a gare su, bil ibtida'i bil qital.
ولا تعتدوا.
Ya zama ba su suka fara yaƙar ku ba, ya zama ku kuka fara yaƙar su. Allah ya shi karku ya. Amma ku tafi da shiri, suna kawo muku hari na yaƙi, mai musu. Na'am.
إن الله لا يحب المعتدين.
Hakika Ubangiji wato la yuhibbul mu'tadina, azaba yake wa masu ƙetare iyaka. Na'am.
واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم.
Amma wannan aya an shafe ta da suratul Bara'a min Allah. An shafe ta suratul Bara'a. Waqtuluhum, saboda haka Allah ce ku kashe su kai su sakiftumuhum, a duk inda kuka same su. Wa akhrijuhum, ku fitar da su, min haythu akhrajukum, kamar yadda su ma suka fitar da ku. Inda suka fitar da ku daga cikin Makkatul Mukarrama, kawai ba zan kun ce komai ba saboda kun ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to suka fitar da ku kuma wa akhrijuhum min haythu akhrajukum, ku fitar da su daga inda suka fitar da ku, ai Makka shine garin Makkatul Mukarrama. Wa qad fa'ala bihim zalika amal fath. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuwa ya aikata musu haka a shekarar da aka yi fatahu Makka. Duk wanda bai ba da gaskiya da Allah ba, bai yarda da annabi Muhammad ba, to ya bar garin Makka Mukarrama, ko kuma ya zauna a cikin kaskanci da babu jizya. Na'am.
والفتنة أشد من القتل.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala ce wal fitnatu ashirku minhum, wato shirka a fitna wana ashirk, shirkan nan daga gare su ashaddu min al-qatl, ai ita ta girma daga kisa, lahu a gare su haram, a wannan harami na Makka, aw ihram, ko kuma a yadda kuka ɗauro harama za ku zo ku aikin nashi, allazi sta'azamu, wannan da kuke girmama shi. Na'am.
ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه.
Sai Allah ya ce amma wala tuqatiluhum, kada ku kashe su, kada ku yaƙe su, inda al-masjid al-haram, a masjid al-haram, ay fil haram, a cikin harami kenan, hatta yuqatilunakum, hatta yuqatilukum fihi, har sai sun yaƙe ku, sun kashe ku a ciki, suna yaƙar ku, kuma ku yaƙe su. Na'am.
فإن قاتلوكم فاقتلوهم.
Idan suka yaƙe ku, kuma ku yaƙe su. Na'am.
كذلك جزاء الكافرين.
Kazalika, kamar nan ne shi wannan yaƙi, wal ikhraj, da fitar wannan da suka yi daga Makkatul Mukarrama suka fitar da ku, jaza wal ikhraj, da fitar da su da zaku, jaza'ul kafirina, wannan shine sakamako na kafirai. Na'am.
فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم.
Fa in tahu anil kufr, amma idan ya zama sun haƙura, sun dawo daga baya gaban aikata kafirci, wa aslamu, kuma suka musulunta, fa inna Allaha ghafurun rahimun, to Ubangiji hakika lallai Ubangiji ghafurun, mai gafara ne lahu, a gare su, rahimun, mai jin kai ne, bihim, a tare da su. Ma'ana a nan idan suka ba da gaskiya da Allah, suka yarda da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi kenan an ga ba magana a yaƙe su, jinin su ya ko ba za a yaƙe su ba.
وقاتلوهم
Na'am.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله.
Allah ya ce ku yaƙe su hatta la takuna fitnatun, hatta kada wata fitina ta kasance, wato shine shirka a bayan ƙasa, wa yakunu dinu lillah, ya zama a bayan ƙasa babu wani addini da za a bauta a gare shi ba sai addinin Allah shi kadai, ba tare da haɗa wani addini da na Allah subhanahu wa ta'ala ba. Na'am.
فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين.
Amma idan suka hannu an shirki da barin shirka, fala ta'taddu alaihim, to kar ku shishigi a gare su, ku je ku ce za ku yaƙe su, ku kashe su. Fala udwana, to wannan babu shishigi, babu kisa, babu yaƙi, bi katalin, da kisa, au gari ko wani wani.
Illa ala zalimina, sai dai a bisa mutane waɗanda suke azzalimai ne, su ne waɗanda suka ƙi su dawo su kaɗaita Allah su kuma yadda Annabi Muhammad ma'aikin Allah. Waɗannan sai a ci gaba da yaƙarsu. Na'am.
الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص.
Shahar haram, wato shi wata mai alfarma, shahar haram to muƙabili ne ya yi daidai da wata mai alfarma. Haka ma qatilukum fi faqtuluhum fi misli, bi ma'ana kamar yadda ba su ji nauyi ba suka yaƙe ku a cikin wata mai alfarma, to kuma kar ku nauyi ku yaƙe su a cikin wannan wata mai alfarma. Saboda bayan da za ku ɗauko harama ta cewa za ku je ku bauta wa Allah don kuna ganin kuna cikin wata mai alfarma, kuma ku zo kawai sababin girmama wannan watan ku tsaya a taya ku ana kashe ku ana karar da ku. Allah ya ce wannan ba daidai ba. Ai su ma a gurin su sun san wa'annan watannin masu alfarma ne. To tun da suka ƙauna alfarmarsu suka yaƙe ku suke kashe ku, to kuma ku yaƙe su ku kashe su kamar yadda suka aikata. Na'am, karatu.
والحرمات قصاص.
Hurmatu isas, alfarmatai, wato jam'in hurma, jam'i ne na alfarma. Alfarmatai ma ya ji ku ikirami, abin da ya zama ya wajaba a girmama shi, isasu ai sakayya ne wannan. Ai yuqtasu bi mislaha idan takahat. Saboda haka ana yin sakayya da misalinta idan aka keta alfarma. Saboda da zarar an keta alfarma aka zo aka yaƙe ku a cikin waɗannan watanni masu alfarma, da shi kenan kuma sai ku mayar da rabin abin da aka aikata muku a wannan wata. Na'am.
فمن اعتدي عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدي عليكم.
Wanda duk ya yi shishigi a tare da ku, ya ƙetare iyaka, ya zo ya yaƙi ya yaƙe ku a cikin watanni masu alfarma ko kuma a cikin harami ko kuma lokacin da kuka yi sa ihramin ku za ku gabatar da umara, ba ta ku a shi ma ku ƙetare iyaka a tare da shi, bi ma'ana shi ma ku masa shishigi, ku yi masa misalin yadda ya shi ne bi misali ma ta da alaikum, da misalin yadda ya kawo wannan hari ya ƙetare iyaka a gare ku.
واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين.
Ku ji tsoron Ubangiji, ku sani shi Ubangiji wato anna Allaha ma'al muttaqina bil auni wan nasr. Ku sani lallai Ubangiji yana tare da masu tsoron sa bil auni, da taimako, wan nasar, da kuma samun nasara. Allah ya zama a tare da mu.
وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة.
Wa anfiqu, ku ciyar, fi sabilillahi, wato a cikin da'a ta biyayya ga Allah, ku ciyar saboda ɗaukaka addinin Allah a gurin jihadi da wani wannan. Saboda haka kaga a nan idan musulmi suka ce ba za su riƙa taimakawa gurin tafiya gurin yaƙi, su taimakawa su sojojin da za su tafi yaƙi ba, to wannan fa samun nasara ne a kan wa? A kan musulmi. Samun nasara ne a kan musulmi. Saboda me yaƙi lallai sai ya ci sai ya ƙoshi, sannan kuma sai ya yi amfani da makami, to in ba shi da shi ba. Saboda haka musulmai sai su tara shi sa duk sanda za a tafi yaƙi sai ka ga Annabi ya sanar da sahabbansa cewa to a kawo ɗauki, a kawo ɗauki, za a ji yaƙi da ɗauka addinin Allah. Wanda za ka ga saboda talaucin sama ƴar sandan nan da zai riƙe a tafi yaƙin ba shi da ita. Wani ba shi da takobi, wani ba shi da doki abin da zai hau, wani yana da doki ba shi da sirri, wani bil'aks. To saboda haka idan sahabbai suka shiga gida Annabi ya ce a kawo, sai ga kowa ya kawo, wani ya kawo doki, wani ya kawo takalmi, wani ya kawo abinci, wani ya kawo maka, wani ya kawo dukkan wani nau'i na daga abin da ake da buƙata a tafi da shi gurin yaƙi. To sai ga an tara kuma an tafi an samu nasara. To saboda haka kin ba da wannan abin da zai zama ya taimaki al'umma gurin yaƙi da ɗaukaka addinin Allah, to a sani ƙin yin wannan aiki kamar taimaka wa kafirai ne su samu nasara a kan musulmi. Saboda haka lallai idan an buga wannan bugen an ce za a tafi kuma yaƙi na ɗaukaka addinin Allah, to a ciyar A ba su tallafi da agaji ta kowace hanya, amma ba irin yaƙin ɗan Boko Haram ba, irin yaƙin ɗan Boko Haram ba. Wannan yaƙin na bisa sabilin lahi, na sunansa da fi sabilin mali, fi sabilin mali da fi sabilin jahi, na neman dukiya da neman ɗaukaka. Ka taɓa ganin yaƙin da aka wanda aka yi aka samu musulmai a cikin masallaci da aka kashe su, kuma ana cewa Allahu akbar, Allahu akbar? Sannan wannan yaƙin da suke dawa suke yaƙin? Da musulmai suke yi wasu ba, da musulmai suke yi wasu. Allah ya kiyaye. Musiba ta isa. Tsanani a cikin addini, tsanantawa a cikin addini. In ka duba abubuwan nasu, mashmukin hankali ba zai iya ɗauka. Har da auren jihadi da suke, auren jihadi sunansa kenan a zawatu jihadi. Ba wani a sunansu su aure ba. Yanzu wata ta tafi ta bar gidansu, ta tafi inda suke, shi kenan su aure shi kenan, zawatu jihadi. Kuma duk wanda baya kan irin abin da suke kai mushriki ne. A ba ga shi nan muna ce ya sunansa Shekau yana faɗe ba. Da wani aka kawo mata ke kuma ya jaddada waɗannan abubuwan nasa. Shi yana ganin duk wanda ba irin su ba ke to mushriki. Kuma wallahi ta'ala duk wannan abu asalin sa wahabiyanci ne. Wallahi ta'ala mummunar aƙida ce ta wahabiyanci. Su suke da wannan kayan, su suke da wannan tsara. Duk wahabi in ba ka irin abin da yake, wallahi ganin ka kake, ganin da yake ba musulmi ba. In an samu mai ɗan sauƙi ne ta daga yi maganar ɗan nagar nagar haka, amma ku da shakkin billahi da zai aka ja ba ka zai iya gani ba. Ba ga shi suna aikata. Amma an kashe, a ina aka samu wannan? Ba dai a Alƙur'an nan da muke karanta ba, a shi ba, ba kuma a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Duk wani hadisi da ya zo da umarni da kisa, malamai sun mana sharhinsa, sun bayyana mana shi dalla dalla. Amma da yake su ba karatu suke yi ba, ko ba hawa suke ɗauka, sai ka ga an kauce hanya. Yanzu ka zuwa abin da yake akwai a Suriya, ka duba abin da yake akwai a Suriya, duk wannan tashdidin ne. Su wani Jabhatun Nasra, su wani ne, ƙungiyoyi ga su nan kala kala daban-daban. In za a yanka mutum ma a ci naman sa'adi a cikin abokan gaba. To asalin wannan abin da ga wahabiyanci ne a galabiyar duk masu yi a shi wannan Muhammad Yusuf ba wahabiya ba ne, wanda ya yi kira ita Boko Haram nan ba wahabiya ba ne, ba aƙida su yake kai ba. Illa man rahima rabbi a cikin su zai riƙa ganin ka kai ba a cikin aƙida su kake ba, amma ya nema mu'amala ta cewa kai musulmi. Amma mutashaddidin fihim, in za yadda za ka kalli gabas sau biyar kai sallah, shi ma ya kalla ya sallah, wallahi ya samu dama sai ya kashe ka. A garin nan ne bai abuwa a yi shekarun da suka wuce na baya. Allah ya kiyaye. Barkan manzon Allah. Ai wato tawassu, tsakaitawa a komai, wa lan yashadda dina ahadun illa ghalaba. Wallahi duk wanda ya ɗauki addini ya tsananta a kansa, wallahi sai addini ya rinjaye shi. Dinin lahi yusru, a sauƙaƙe. Ko yanzu sai muka karatu azumi farilla, amma da ta same ka sai ka haƙura. Allah ne da kansa ya faɗa. Waye ce ka kalli wanda yake kallon gabas da ya sallah ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah? Waye ce ka kalle shi ka ce ba kafiri? A Tunisia sai da aka hana sayar da littattafan Ibn Taymiyyah. A Tunisia, a Algeria ma sai da aka hana sayar da littattafan Ibn Taymiyyah, saboda da irin wayannan tashdidat ɗin ne a ciki.
A galibiyar littattafan za ka irin waɗannan kafirta al'umma ne, ba su ji ba, ba su gani ba, a kawai a kafirta su kuma a halatta jinin su. Allah ya nuna mana gaskiya ba da kuma Allah ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba da kuma sa. Na'am, da
ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة.
Na wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku jefa, wato ku jefa kanku da kanku ila tahluka, zuwa halaka, bil imsaki an nafqa. Kaga a nan rashin ciyar da waɗanda za su fita jihadi don ɗaukaka addinin Allah ga wanda yake da dama, to rashin ciyar wannan da rashin taimaka musu, ka jefa kanka ga halaka, ka jefa kanka ga halaka. Ko kuma a'a, kana da damar da za ka tafi wannan yaƙi, to ka ce ba za ka je wannan yaƙi ba, shi ma ka jefa kanka ga halaka. Saboda haka ba iya nan ba, duk wani abu da zai zama idan ka aikata wannan abu za ka jefa kanka ga halaka, to Allah ba ce ka aikata wannan abu ba. Yanzu ce ba ku da magana kan azumi ba, yanzu mutumin da yake yana an masa dashen koda, an masa dashen koda, kuma ce duk awa 6 sai ya sha magani, an ba haka ba zai iya bayuwa zuwa mutuwa. Sai Ramadana kuma yau sai shi a shi wallahi sai ya yi saboda farilla ne. To wa ya saka? An ka aikata ka cutu, yana iya yiwa Allah subhanahu wa ta'ala ya zartar da kai akan wannan. Dan ba kai ne mallakin jini kamar wanda yake da ulcer, irin ulcer na chronic, wanda wani ma baya awa 4 sai ya nema abinci. Shi ma ba zai ce miki ya aikata azumi ba, saboda in yi zai halakar da kansa, in yi zai halakar da kansa. Saboda haka sai aka ce a saboda haka ka kiyasta a kan duk wani abu da zai zo maka ka aikata shi halaka ka faɗa, to aikata wannan abu a tare da kai haramun ne, ko da wannan abu kuwa ɗaya ne daga cikin shika-shikan addinin musulunci, in dai ba la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba ce da kuma sallah. Ita sallah ce aka ko ba ka ji, ba ka gani, ba ka iya motsi, in lokacin da ya yi a yi maka alwala, a fuskantar da kai da alƙibla. Ita rashin lafiya baya hana ta, sai a yi maka alwala, a fuskantar da kai ga alƙibla. Amma dan sauran hajji ko azumi, zakka, duk wayannan da larurai ba khalas. Wani ya ce ya za a ce zakka akwai larura? Akwai larura. Mutumin da yanzu da yake ya mallaki nisabi na zakka, ya mallaki nisabi na zakka, gabanin ya fitar da zakkar aka zo aka kwashe kuɗin, ko aka kwashe rabin kuɗin, ko kuma abin da ya yi ƙasa da nisabin zakkar, to me zai fita kuma wannan? Ba abin da zai fita. Ba kuma zai takura kansa ya ce sai ya fita ba, dan Allah ba zai tambaye shi ba, dan lokacin da za ta shiga nisabi gabanin lokacin da ya aka kwashe kuɗin. Ko kuma ga nisabin zakar zai fitar, sai ya tuna ana bansa wani bashi, wannan bashin ya kwashe rabin kuɗin, to zakar ta sauka a kansa, saboda bashin shi ne aula, sai ya je ya ba da bashin shi ke. Allah ya ba mu dace. Na'am.
وأحسنوا إن الله يحب المحسنين.
Ku kyautata bin nafaqati wa ghayriha, da ciyar wannan da kuma waninta. Inna Allaha yuhibbul muhsinin. Hakika Ubangiji yana son waɗanda suke kyautata ba don komai ba saboda yin musu sakamako a bisa kyautata wanda suke. Na'am.
وأتموا الحج والعمرة لله.
Cika aikin hajji da umra lillahi, saboda Allah subhanahu wa ta'ala, ba da su cikakkiya da aikin hajji da ita umra, ku yi ta kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai, amma lillahi, ko ku yi saboda Allah. Kada ya zama kana aikata aikin hajji ko umra kana alfahari, kana cewa yau hajji na Ya ce lillahi, ya maka iyaka, kada ka je kai ta hajijiya, saboda kana sabawa ba dan Allah kai ba, aikin hajji ka kuma ka ya zama ne hajijiya, bai zama aikin hajji, bai zama ba. Kawai ka je ka yi tare da yadda za a ce mutum ya fita tare. Shi yasa ya maka dandaga ya ce lillahi, ka ba da su saboda Allah. Don ka ba da su saboda Allah, sai ka ga Allah ya maka babban sakamako a kan wannan abu da kai. Mu je a gaba ta.
فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي.
To amma yayin da wanda zai je ya aikata umra ya fito zai je, ko wanda zai je ya aikata aikin hajji ya fito zai je, ko kuma wanda zai tafi ya aikata abubuwan nan guda biyu a haɗe, da umra da aikin hajji, sai aka samu abokan gaba sun tsare shi a hanya. Kamar yadda abin da ya kuwa Annabi alaihi salatu wassalam da shi da sahabbansa lokacin da aka hana su su je su yi umra lokacin da aka yi sulhul Hudaybiyya. Kamar yanzu da za a yi tafiya aikin hajji a ƙasa ko? Ana tafiya a ƙasa. Daga nan mutane su tafi Borno, daga nan su shiga Chad, ba abuwan ya to an yi a ƙasa ba ko? Duk da dai labari muka ji ba a haife mu ba. Daga nan kuma daga Borno a shiga Chad, daga nan Chad a tafi wannan ƙasar Sudan ko? Daga nan Sudan kuma sai a hau jirgin ruwa. Sai a to ba a tafiya kan wasu ba sa dawo. Wasu ba sa dawo. Ma ba a na suna ne da ba ta ne dawo. A mai wurin Allah ya karɓa sa. To wasu ma suna raye ma ba sa dawo. Da yawa yanzu Hausawa da suke cikin Chad irin waɗanda suka tafi aikin hajji a ƙasa ko a mota. Da yawa Hausawa da suke cikin ƙasar Sudan wanda sun yi yawan gaske yanzu har sun zama Larabawan ma, ba ma za ka iya mayyaze su ba. A galibiyar su waɗanda suke harama ne da aikin hajji suka tafi. Saboda duk ƙasar da suka je sai sun tsaya, sun yi ciniki, sun siya, sun sayar. Wani ma sai ya tsaya ya yi noma, ya sake tara guziri, ya ɗau hanya. Wani a irin wannan tsaya wani sai ga ya mallaki gida, ya auri ya garin, shi kenan ya zama ɗan Chadi ko ya zama ɗan Sudan. Wani kuma sai ya je ya aikin hajjin ma ya dawo, a hanya sai kuma zama ya kama shi. Shi kenan ya zama ɗan can. Da yawa suna da yawan gaske, wallahi ba za su yi ba. Suna nan da yawan gaske. To saboda haka irin wannan tafiyar sai ya zama abokan gaba sun tsare ku. Wato dama ko abokan gaba ku. Saboda haka ba za ku je ko ina. Sai a ai haka muke ta aikin hajji ka ko me kuka yi? Muna nan ba inda za. To me ya kamata waɗannan jama'a su? Sai Allah ya gaya mana ga yadda za su. Sai ce fa mastaysara min al-hadi. Sai su samu abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sauwaƙe musu na daga hadaya, wa huwa shatu, shine akuyar da suka tafi da ita, saboda za su yanka ta don su bayar da ita hadaya saboda wannan aikin hajjin da za su yi.
نعم.
To sai su yanka ta a wurin. In sun yanka ta, wala tahliqu ru'usakum.
ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله.
To amma a ina ne za a yanka wannan hadayar? A ina za a yanka? Saboda haka a nan abin da Allah yake nuna mana dama abubuwa biyu ne, da aski da kuma yankan hadayar. To saboda haka ita hadayar a ina za a yanka ta? Hatta ya buluga al-hadiyu mahilla. Har sai ita wato hadayar nan ta isa bigiran da za a yanka ta, wa huwa makanul isa inda Shafi'i, shine bigiran da aka tsare a gurin Imam Shafi'i. Inda aka tsare kuɗin aka ce ba za ku tafi da wannan wurin ba, ba za ku ƙara sa ku je ku yanke hajji ba, to nan ne bigiran da za ku yi wannan yanka. Kuna yin wannan yanka kuma shi kenan sai ku zo ku aske kanku. In kun aske kanku shi kenan kun zama kun samu tahlili, ba iya aikata komai wanda mai harama da aikin haji Ba zai iya aikatawa ba, ko wanda bai harama da aikin umra ba zai iya aikata, saboda bai kun samu tahalili akbar, kun samu tahalili akbar, ko ka iya aikata ko dangane da abin da aikin hajji ko umra ba zai iya aikata. Na Allah ta ba. Faman kana
فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك.
To faman kana minkum maridan, idan aka samu a cikin waɗanda suka tafi aikin hajji ko umra, sai aka samu a cikin ku an samu mara lafiya, aw bihi azan min ra'si, ko kuma gashi akwai wata cuta ko cutarwa a kansa, kamar ya suna a kan kwarkwata ko a ce akwai kwarkwata a kansa, ko kuma dai akwai irin kora ta da ko wani nau'i na ciwo a kansa, wasu da ko kuma ciwon kai, kuma ciwon kai nan la muhalata sai an aske gashi. To a nan fa halaka bil ira, sai zama ya yi aski. Can mun ce rashin lafiya, kaddara a ce kora ce a kan, kuma likita ya ce lallai sai an aski nan ka samun iska tana shiga, shi ne za ka samu lafiya. Na biyu ko ba kwarkwata ce a kan dankare ta kuntsine ka ta can har ko ina sai dai cizo kake. A shi kuma a soshe-soshe yayin da mutum yake gabatar da aikin kuma ko aikin nan, dan zai iya jawo masa matsala. Ina fitar da jini a ciki ya iya samun matsala har sai ya yi yanka. Saboda haka kaga a nan ma akwai matsala, sai ya aske gashi ko kuma tsananin ciwon kai isa ne shi ma sai ya sa ya samu ya yi aski zai samu da biyu na wannan ciwon kai da yake abubuwan nan guda uku, to sai ya sa ya aske kansa. To me zai yi? Sai aka ya ce fa fidyatun alai, to sai ya ba da fidiya. Zai ba da fidiya. Menene fidiya? Min siyamin bi salasati ayyam, sai ya azumi na kwana 3. Na'am, aw sadaqatin nan ikhtiyari. Fidiya ce wannan wacce take mutlaka, a sake take. Dan fidiya nau'i ne ce. Akwai wacce za ka ga a sake take, an baka zaɓi, kai kaza, in ba ka samu ba kai kaza, in ba ka samu ba kai kaza. An ga akwai wacce kuma muƙayyada ce, kai muƙayyada, abu kaza za ka yi, ba ka maka sauran zaɓi. Sai da ce idan baka samu kaza ba kai kaza. Kaga kuwa ai sharaɗi ne wannan, in baka samu ba, to in ka samu ba sai ka yi shi. A fahimci wayannan abubuwan guda biyu, saboda suna da rikitarwa musamman ga wanda yake aiki aikin hajji ko aikin umra, kamar yadda za mu ji a gaba. Na'am, min siyamin, na daga azumi na kwana 3, aw sadaqatin, ko kuma ya sadaka, bisa lasa a asikin, wato da kwanan sha guda uku, min galibi qutil baladi ala sittati masakin, daga galibin abincin da al'umma suke amfani da shi a wannan garin, ya raba shi a bisa miskinai guda uku, aw nusukin, ko kuma ya yanka wata akuya. Wannan da aka ce aw litakhayyir, an baka zaɓi, zaɓi aka ba. An gane ko jami? In ma ne kai azumi, in ma in ba za ka yi azumin ba, ka ba da sadaka, bi ma'ana ka ciyar da mutum shida da mafi rinjayen abincin da al'umma gari suke amfani da shi, in ma kuma ka yanka. Au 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 ɗin duk litakhayyir, zaɓi aka ba. A nan kowanne ka iya ɗauka kai. In azumin da ya fi ma sauƙi sai ka ɗauka kai, saboda guzurinka kana ganin an ka taɓa shi zai kare nan da nan, to sai ka yi azumi. In kuma kana ganin kana da guzuri mai yawa, shi kenan sai ka yi fidiyar ko kuma ka yi ne ka ciyar da mutum shida. Saboda ga au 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 duk ta yi ta ya ce. Saboda haka duk wanda ya aske kansa a lokacin da yake aikin hajji, ko kuma ya shafa turare, ko ya sa kaya Waɗanda ba su aka ce ya sa ba wannan ihramin ba, ko ya shafa mai mai ƙanshi, ko wani uzuri makamancin waɗannan abubuwan ya yi, to in ba da gangan ba, to zai aikata wannan abu da a kai ko da gangan din ma aikin hajjinsa bai ɓaci ba, amma zai yi ɗayan waɗannan abubuwan guda uku. Mu je aka rubuta ba. Na'am.
فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي.
To a nan can an yi mana bayani cewa idan aka tsare mutane ya za su yi ko ya za su yi, mun ji kuma yadda Allah ya ce za su yi. To fa idan amintum, idan ya zama kun samu aminta ga barin su abokan gaba suka tafi suka ƙyale ku gabanin ku yanka hadaya, ko kuma a hanyar ma babu wasu abokan gaba, amina ce hanya, amintacciya ce, ba wani abokan gaba. Kamar yanzu da dama ba yadda za ka samu abokin gaba za ka tafi aikin nan, nan jirgi ya ka su ya kai ka, ba magana abokin gaba, sai dai waɗanda suke a kamar suna maƙwabtaka da ita Makkatul Mukarrama ɗin, kamar masu tafiya a mota a irin garuruwan da suke maƙwabtaka da su, kaga su sa iya karo da wannan waɗanda ba jirgi za su hau, sa iya karo da wannan. To kamar tamata istamta, bi ma'ana kamar istamta, wanda duk ya ji daɗi bil umra da umra, ai bi sababi faraqihi minha bi mahzuratil ihram, da sababin ya gama umra sai ya zo ya ji daɗi da abubuwan da wanda ya ɗauko umra bai kamata a ce ya aikata waɗannan abubuwan ba, ilal hajji, ya zuwa aikata aikin hajji, ai ilal ihram bihi, ya zuwa harama da shi, bi an yakuna haraman biha fi ashhuri, ya yi harama da wannan umrar a cikin watannin mai aikin hajji. Kamar misali, mun faɗa a baya watannin da suke na aikin hajji ne guda uku ne, haka ne ko? Su ne a Zulhijja da Zulhajji da Shawwal. Shawwal, Zulhijja da Zulhajji, waɗannan su ne watanni guda uku. Farkon Shawwal sai ka tafi umra, ko farkon Zulhijja sai ka tafi umra, ko kuma ɗauko da jama'a suka saba yi, irin waɗanda suke tashi a jirgin farko da za su je aikin hajji. Kaga wannan da ya tafi, to ɗayan aiki biyu zai, ko kuma ɗayan uku, ko dai ya yi tamattu. Wannan tamattu ne shi aka ba da mana magana, kamar tamatta, wanda duk ya ji daɗi ya tamattu ne yake su ne zuwa farko. Saboda haka akwai wajen kwana 30 gabanin a aikin hajji. Dama irin wa'annan suka farko ina za a kai su? Madinatul Munawwara. Nan za a kai su masu kwana 8 ko su kwana 7, su ta ziyartar masallacin manzon Allah, su ta ziyartar khairu khalqin lahi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ta ƙoƙarin su samu salloli a cikin wannan masallaci alfarma. Da zarar sun yi waɗannan kwanakin, za a ɗauke su a tafi da su Makkatul Mukarrama. A Zulhulaifa a nan za su tsaya, nan ne miƙati na shiga garin Makka. A nan za su tsaya su ɗauki umra, su yi wanka, su cire kayan da suka saba sa yau da gobe, su shiga ban ɗaki da shi ihrami. In sun shiga ban ɗaki da ihrami, su yi wanka, wankan dai da ka sani kana yi, ba wai na yau da gobe ba, wanka irin na janaba, ko a gurin mata wanka irin na haila, amma da niyya ta yin umra. Duk wanka na musulunci ɗaya, har wankan gawa, duk abu ne guda ɗaya. Saboda haka an yi wannan, da sai ya ɗauko ihramin sai shafa masa turare, shafa wa ihramin turare, da sai ya ɗaura. Yana ɗaura zai fito ya shiga masallaci. In ya shiga masallaci zai raka'a guda biyu. Da ya raka'a guda biyu, a bigiran raka'ar guda biyu yana "Assalamu alaikum", da sai ce "Nawaitu umratan", na niyyar umra. Wasu malamai suka ce a sai ya zo ya hau kan dabbarsa ko motarsa, ana yin ki motar tana tashi, ana ɗagawa, da sai ka ja ce sai ka niyya "Nawaitu umratan".
Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Sai ga abun kuwa abun wasa, duk sanda aka je tudu sai ka ga mota ta rufe, labbaik Allahumma labbaik. Hakan an zo gangara, hakan an zo kiliya, da wanda ya zo zai wuce muku wuce shi abu ya aka ta. To sai ya karasa ya je aikin umra ya aji, akwai tazara wajen kwana 30 a gabansa ko 40 ma, da sai gaba zai iya zama da wannan ihramin ba. To a nan hukuncinsa sai ya kwanci, in ya kwanci shi gaba da al'amuransa, inda iyalinsa ma tafiya ya tara ma da iyalinsa. Isa mansa mai kamshi, isa turarensa, ya sa kayansa na yau da gobe, ya fesa turarensa. Wannan shi ne ake kira kamar ya ji daɗi a ɗan wannan lokaci. Lokacin aikin hajji yana zuwa, yau tarwiya ranar 8 ga wata, to daga gidansa zai wanka, isa ihraminsa, ya yi niyyar aikin hajji, ya fita ya tafi ne. Wannan shi ne tamattu. An gani? Amma akwai wani abu a kansa, shine sai ya yi yanka ranar sallah. Me yasa aka ce wannan yankan? Saboda wancan jin daɗin da ya cire ihraminsa ya tawata yawa. Wannan shi ne tamattu. Shi Allah ya gaya mana yanzu. Faman tamatta'a bil umrati ila al-hajj. Kaga ya yi umra, ya ɗan tsaya, ya cire harami, ya ji daɗi, ya kuma tafi ya shiga aikin hajji. To akwai na biyu, kirani. Akwai kirani wanda shi kuma yadda yake, ya lokacin da ya je a Zulhulaifa yana yin wankan nan, to niyya biyu zai yi, niyya biyu zai yi, saboda mai aiki biyu zai haɗa, aiki biyu zai haɗa, da aikin umra da aikin hajji. Sai ce nawaitu hajjan wa umratan, kaga ya haɗa abu ke. To shi ma haka kuma zai zauna a cikin wannan haramin, in wata 2 ne ya same shi, haka zai zauna a cikinsa, amma ba zai ce ba zai wanka ba, sai dai su sabulu mai kamshi ne aka ce ba kuma zai sa ta, amma aka bai zama da wannan haram. To amma shi ma ana sababin ya haɗa abubuwa guda biyu, kirani ya haɗa aiki kuma da aikin haji a niyya zai je ya yi su gabaki ɗaya, da shi ma wannan mutumin sai ya yanka. Akwai nau'i na uku, shine ifradi. Shine ifradi shi ne za a ga mutum ya yi niyyar aikin haji shi kaɗai, shi kaɗai. In yi niyyar aikin haji shi kaɗai, to shi ma ko kwana nawa zai yi ba zai cire wannan ihramin ba. Ana nufin ba zai wanka ba, ba kuma zai cire shi ba, a'a, zai shiga ne wankan sa, ya tsafta sa duk yadda aka ce yayi zai, amma da ihramin na yana jikinsa, ko kwana 50 zai yi kuwa. Su ma kuma ba zai aske ta ba, ita ma tana nan buzu buzu a kansa. Amma shi saboda abu ɗaya ya ɗauka a nan ba zai yanka ba. Amma wancan biyu, da mai ifrad da mai tamattu'i da mai kirani, duk akwai yanka a kansu, saboda ɗan wani abu da suka samu na jin daɗi. Shi wancan ya ji daɗi tsakanin umra da mai aikin haji, shi kuma wannan ya haɗa abubuwa guda biyu. To nan mai tamattu'i ya samu umra, mai kirani shi ma ya samu umra. To mai ifradi ba shi dama aikin haji kawai yayi, da shi ma yana da tasa falala. Idan ya gama, aka gama aikin haji, to sai ya je masjid da Aisha, sai ya je ya ɗauko harama ta umra, ya zo ya tasa umra shi. Kaga shi ma ya samu abu na fara sama.
فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم تلك عشرة كاملة.
To muna nan inda Allah ce fa iza amintum faman tamatta'a bil umrati ila al-hajj famastaysara min al-hajj. To abin da Allah ya hore masa na daga mai hada sai ya yanka, saboda wancan abin da ya samu zai wannan yanka ranar sallah kenan. Faman lam yajid, an ji yanzu za mu shiga wani abu gaba. Faman lam yajid aka ce a can gurin wancan hadayar da aka faɗa an faɗi ne au Yanzu mun zo gurin abin da hadaya ce, amma lallai kai wannan hadayar, lallai sai ka yi ta. Amma kamar lam yajid, a nan ruksa ta zo, wanda duk bai samu abin da zai yi hadayar da shi ba, to fa ne saboda babu abin, ba akuyar ko ba dabbar da zai siya yi wannan hadayar, ko fa da samani, ko kuma kuɗin sa ba zai bari ya yi hadayar ba, bai da kuɗin da zai siya. An ji sharaɗin ba shi da su. To fa siyamun, a nan sai ya azumi, ai fa alaihi siyamun, akwai azumi a tare da shi, salasata ayyamin, tsawon kwana 3, fil hajji, a lokacin aikin hajji, a lokacin aikin hajji. Saboda haka idan shi hajji ya shiga, sai isamu ya yi azumi ran 6 ga wata, da ranar 7 ga wata, da ranar 8 ga wata. Saboda shi a matsayinsa zai tsaya tsayuwa ta Arfa ranar 10 ga wata, ranar 9 ga wata, saboda ka ba azumi ga wanda yake tsayuwa ne Arfa. Saboda haka malamai suka ce sai ranar 6 ga wata, da ranar 7 ga wata, da ranar 8 ga wata, ita ce ranar tarbiyya, ranar da ba a tafi garin Mina. To kaga nan ba zaɓi aka baka ba, zaɓi aka baka, an ce in ba ka da shi. Wa sab'atin idza raja'tum, sannan idan ka dawo garin ka kuma sai ka zo kai sauran guda bakwai. An gane ko? In ka gama ka dawo garin ka, sai kai sauran guda bakwai ɗin. Tilka asharatun kamila. Allah ya ce wannan azumi haka in kai uku a can Makkatul Mukarrama, ka kuma dawo garinka ka zo kai guda bakwai, shine ya cika ka samu azumi guda 10 cif cif. Wannan shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. To a nan a wannan a hadayar da za ka yi muƙayyada ce, an mata da bai. Lallai wanda ya je umra ko ya je aikin hajji, ya zama yana da waɗannan matsalolin guda biyu, ko na umra ko na aikin hajji, gashi kuma ana so zai yi bid'a a hadayen nan, to lallai ba zai ce zai zaɓi ya ɗauki azumi ba in yana da hali. Saboda ana cewa wanda bai da hali shi ne zai tafi azumi, amma ma dama kana da hali ba za ka yi azumi ba. Kuɗin ake so ka cire kai wata bauta a ciki. Amma sai ga mutanen mu zai ce ai guzuri, guzuri, wa guzurin da ya kai ka? Ai tsaraba ake cewa ko? Yawa, tsaraba. Wa ita ta kai ka? Ba ita ta kai ka. Ko ba a ne san wannan karatun ba, ga shi kuma duk sanda za a tafi aikin hajji sai an kawo wajen wata 2 ana ba wa alhazai bita. Tun gabanin azumi ya shiga ake ba wa alhazai bita, har da bi a ce gobe za su tashi ba, sannan a yi. Duk wannan karatun sai a kusa. To daga ba daidai ba ne abin da wasu mutane suke a nan, ba zaɓi aka ba ka. Ci aka yi lallai ka ga abin da ake so. Amma an ba kuɗin shi kenan, an ba ku kenan. Amma an akwai shi ake da buƙata. Shi aka ga ba.
ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام.
Wannan hukuncin da muka ambata a ambato na wurin wajabcin hadaya ko kuma wajabcin wannan azumi a bisa wanda ya yi haji na tamattu'i, liman lam yakun ahluhu hadir masjid al-haram, wanda ba dan Makka ba ne, amma wanda yake dan Makka ne shi dama a gida yake. Ga mu baki ake magana, ai shi dama a gida yake, wannan hukuncin baya kansa. Ba magana dan yayi kuma ya zo ya ci gaba da mu'amalarsa, kuma a ce lokacin aikin hajji ya yi sai ya yi wannan a hadayar ko sai ya yi wannan abu. A'a, ba a kansa take ba, a kan baki take. Saboda ka kai kuma kada ka je ya zama makwabcinka ne, ga shi nan kun je kun yi da shi, ka zo ya zo ya ci gaba da al'amuransa, kuma har a zo kuna ta mu'amala da shi, har a zo lokacin da za a an yi sallah, ranar sallah a zo ka ga bai yi hadaya ba, ka ce ai kai ma ba za ka yi ba saboda ai shi ba larabe ne, ya san aikin hajji. Shi da ma ka saya a kansa ba a ce a shi aka ce kai dai da ba garin ka ba, Kai ne Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta wa yin wannan al'amari, ba kuma wai dan an zaɓe su ba ne. Haka Allah ya ga dama, kuma haka Allah ya so, kuma haka yake so a yi, kuma haka za a yi, ba kuma shawara ka yake nema ba. Na'am, Allah su.
واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
Ku ji tsoron Ubangiji cikin abin da yake masu ku da shi da cikin abin da ya hane ku da shi. Wa ana muku sani annan la haƙiƙa Ubangiji shadidul iqab, mai tsananin akuba ne liman khalafa ku ga wanda ya saba masa. Na'am.
الحج أشهر معلومات.
Shi dai aikin haji ashirin ma'alumatu ne, wato watanni ne ababen sani, shine tun daga 1 ga Shawwal da Zulhijja da ashar layalin da darare guda 10 min Zulhijja, daga Zulhijja. Wakila aka ce ma kulli ga baki ɗayan Zulhijja nan kaga kwana 90 kenan. Duk watanni ne, ranaku ne na aikin hajji. Amma dai magana sahihiya kwana 70, saboda ai aikin hajji yana ƙarewa ne daga lokacin da aka yi ranar sallah da kuma ranar 1 ga sallah da ranar 2 ga sallah, da kuma wanda yake so ya yi ta'akhiri har ta kai shi ranar 3 ga sallah. Daga nan babu maganar wani aikin hajji. A aikin sahihiyar magana shi ne kwanaki 70, saboda Zulhijja a Shawwal yana da kwana 30, Zulhijja a Zulqa'ada yana da 30, Zulhijja yana da 10, kaga 30 kenan. In ka haɗa da wancan ɗin ya kai 70, in ka haɗa da wancan ɗin uku ya zama 73. Na'am. Na'am. To, wai an yi magana akan miƙatin mutanen Madina, mu ma akan so a za a so a ce mun yi magana akan nan miƙatin. To, mu namu miƙatin a yanzu dai kamar yadda malamai suka tabbatar, wanda ina da littafin da lokacin ina bita alhazai, akwai wanda muka yi ta buga wannan matsalar da shi. Yana ganin Juhfa ne ai ko matsalar na Juhfa, saboda haka Juhfa nan sai an je Juhfan nan sannan za a ɗau a mafarki miƙati. To Juhfa yanzu malamai sun ce ruwa ya ce, ruwa ya ce, ba yadda za a yi a je Juhfa. Yanzu ka je ka sauka a Jidda, wanda suka tafi a makare ke, ai ba za a kai su Madina, Jidda za a je, saboda lokaci ya ƙure. Kawai harabi za su ɗauka su shiga cikin a Makka Mukarrama. An sake kama ce ina ne Juhfa, ka san inda Juhfa take? Ka san inda take. Saboda haka malamai sai suka haɗu, bunsumin malamai suka ba da fatawa. Ina nan da littafin wani muka yi ta buga da ya sai da na ɗauko masa littafin ya gani. Ai sun furta fatawa cewa ita Jidda tana da muwazati da Juhfa, tana da muwazati da Juhfa. Saboda haka malamai suka ce to a iya yin a harama, a yi a ɗaura, a yi wanka, a sa ihram daga nan a Jidda. Ga babban ɗakuna nan barkat da zarar kun sauka sai a shiga a ɗau wato harama daga nan, a niyya ta abu da za ka aikata, in ma hajji shi kadai ifradi, in ma tamattu'i, in ma kuma a kirani. Duk wanda ka ɗauka ya kuma Annabi alaihi salatu wassalam shi ne ya koya waɗannan abubuwa. To amma kuma wanda ya tsinci kansa a can garin mutanen Madina, ai kaga nan ce miƙatinsa.
نعم.
Eh, malam mai risala duk ya gaggaya mana kowace jama'a ga ta inda za ta shiga Makkatul Mukarrama, to sai ce ga miƙatin. In kuma ka tsallake ka tafi Madina, to Madina nan ne miƙatin. Kaga miƙatin ahalin Madina shi ne miƙatin. In ji Allah ta.
فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج.
Wanda duk ya farlanta wa aikin hajji a kan kansa daga cikin ku bil ihram, ya harama ta aikin hajji, to fala rafasa, babu wato jima'i, ba zai tara da iyalinsa ba, ba zai aikata batsa ba ko kwarkwasa irin ta magana da za ta jawo hankalin masu bayo. Duk wani abu wanda yake haramun ne da zai aikata shi da baki ko da gabansa, wannan abu Ko da ku halali ne, kamar ka aika ka jima'i da matar ka ya halali, amma a wannan lokacin ya zama haram, za ka aikata shi. Allah da kansa shi ya faɗi wannan. Sannan fala rafasa shine babu jima'i, babu batsa, babu kwalkwasa, wala fusuka, babu fasikanci, babu aikata duk wani abu na sako, wala jidala, sannan babu husuma fil hajji, a aikin hajji. Amma wani sai ka ga saboda taɓaɓɓe ne, Allah ya taɓar da shi, inda ba tun farko niyyarsa zai je ya sata ne, ita ce niyyarsa. Kaga mutum a harami yana bibiyar ka, yana bibiyar ka, yana bibiyar ka, da kayan wasa ne ma wasa ne. Ko a can Mina ana zaman Mina, da kayan wasa ne da kudinka, sai dai ka ji labari. Za ka ta ganin wasu sun zo suna kuka, kana cewa kuɗin kuɗin guzurin guzurin a wannan wurin inda ba mai taimako sai Allah. Isa duk wanda ne yi aikin hajji ya tafi da kwagirinsa, ba fa kwagiri na dogarawa, wannan kwagirin da ake irin da shi na lalita ko ai kwagiri ma sunan ta ne. Kwagiri ma ana ce mata kwagiri, to lalita in ya zuba kuɗinsa a ciki, kaga dai an hana ka ka sa abu kewayayye ko, to a nan ya halatta matse cikinka ka ɗaga shi kansa, shi kansa haramun, kada ka ɗaura a kansa, ɗaura a cikin fatar ka da in ya kwance ka san ya kwance, dan matsi ya matsi baka san sanda zai fita ba. Matsi ya matsi baka san sanda zai fita ba. Amma sai ko da wannan ne ya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka kiyaye. Na'am, amma tafalu min khairin.
وما تفعلوا من خير يعلمه الله.
Abinda duk kuka aikata na daga alkhairi kamar sadaka, ya Allah, Allah ya san shi kuma shi zai muku sakamako da shi. Na'am.
وتزودوا.
Da Allah sai ce ku yi guzuri. Nan wannan aya ta sauka dangane da mutanen Yaman. Sun kasance suna zuwa aikin hajji bila zadi, ba tare da guzuri ba. Saboda Yaman da Saudiya kamar Nigeria ne da Niger. Kamar Nigeria, kamar Kano da Niger. Kaga za ka ga nan kusa kusa ne. Sai ga kawai an shiga ba tare da an yi tanadin guzuri ba. Guzurin nan muhimmin abu. Muhimmin abu. Shi yasa daga nan ma a mu yanayi na ƙasar mu, duk wani Alhaji ba a bashi guzurinsa a nan sai ya je sha. Allah ba ta mala haka ne? Mallam nake tambaya, su ne santa ofisoshi haka ne ko?
Haka ne a da yanzu.
Au, a da? To yanzu ba. Kuɗin su ake ba su a nan ko? Masha Allah. Masha Allah. Amma da kaga sai sun je can, sai alhazai sun je can, santa ofisan su dama ya san adadin su. Wane na amfa kuɗin ka, wancan na amfa kuɗi. Ko a ba su kuɗi. To kaga abin ya canza yanzu, tun daga nan ake ba. Wancan ko muhimmin abu. Saboda wallahi musamman mutanen yan uwan mutanen bajiya sai su yadda kuka ba su san yadda su. Amma duk ba na iya yiwa ana samun mutane marasa amana ne a aiki. Yana iya yiwuwa. Ana samun sarka wasu rubbama marasa amana ne za su ka canja. Allah ya sa mu dace. Saboda haka su kawai sai su shiga je su aikin haji. Sai kuma su zama kallan ala gairi. Sai su zama nauyi akan wasu su riƙa bi suna a taimaka mana, a taimaka mana, a taimaka mana. Ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne haka. Kai da kake aiki haji kuma ka riƙe ka riƙe da roƙo, ba daidai ba ne. Wannan aya ta sauka hususan a kansu, kuma bil amma a kan dukkan wani musulmi wanda ya yi harama da aikin haji. Kada ya iya tawo ba tare da musulmi ba. Bil akhas a kansu, amma kuma in general akan kowa, duk wanda zai lallai ka karatu musulmi da zai ishe ka zihara ko iyaba, zai ishe ka zuwa da dawa da ci da wurin zama da sha da komai. Shi ne Allah ya ce wa tazawwadu, ku tanadi guzuri, ma ya bulughukum bi safarikum, abin da zai ishe ku da tafiyar. Na'am.
فإن خير الزاد التقوى.
Amma sai Allah ya ce mafi alkhairin guzuri ba shi Alkhairin gobe ya zama da kyakkyawan niyya za ka tafi ga aikin hajji, da kyakkyawan niyya cewa za ka je ka sauke ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbata. Kuma ka duba ka a unguwar ku nawa ne Allah ya hore wa a unguwar, a garin ku nawa ne Allah ya hore wa a duniyar musulunci gaba ɗaya? Kana ɗaya daga cikin da Allah ya kaddara ba ku. To ya zama mafi alkhairin guzurinka ba wai kuɗin ba ne, a'a, kuma mafi alkhairin guzurinka shine tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
واتقون.
Allah ya ce ku ji tsorona.
يا أولي الألباب.
Ya kuma ma'abota hankula, ku ji tsorona. Saboda haka duk maganar nan da Allah yake, kaga yakan jirgo hankali, ma'abota hankula ku ji tsoron. Amma wanda ba da hankali, ina ake magana sa? Wani abu ko ana magana a kansa ne? Ba a magana a kansa sai ma'abocin hankali. Lokaci ya yi, to alhamdulillah, Allah ya sa mu dace. لنا من أمرنا رشدا. ربنا تقبل صيامنا وصلاتنا ودعاءنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا. اللهم برحمتك أمنا وقنا شر ما همنا، وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا وأنت راض عنا. اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولإخواننا بالله تعالى أحياء وأمواتا ولكافة المسلمين أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وتجرنا وتجر والدينا وأهلنا من النار، وتجرنا وتجر والدينا وأهلنا من النار، وتجرنا وتجر والدينا وأهلنا من النار، بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى، بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى، بجاه نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين